Albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na At-Tarbiyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Don yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 66. Abu na farko da za mu fara da shi, alal haƙiƙa ban samu labari ba sai yau ɗazu ladan yake kira na cewa akwai dattijo makwabcin wannan masallaci, kwana 2 ko 3 baya Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama, Allah albarkaci abin da ya bari. So muna gabatar da ta'aziyya ga iyalansa, 'ya'yansa da matansa da duka 'yan uwansa da dangi da kuma al'umma wannan yanki gaba ɗaya bisa rasuwan wannan dattijo, kuma muna masa addu'a Allah ya gafarta masa. Bayan wannan, waɗanda suke waje idan suka taimaka mana da kula da yaran nan zai yi kyau, saboda a wayi gari hankalin masu karatu baya kan karatun, to sai a fahimci karatun ba daidai ba. To Allah ya ɗora mu akan daidai. Wannan shine darasi na 66 ko? Wa mimma yanbaghi an yatarabba alaihi shabil muslim, haka ne? Gaba ta shida, yana daga cikin abin da ya dace matashi musulmi a tarbiyyantar da shi akan haka, al-ihtimamu bi ta'allumil ilmin nafi'i, mai da hankali a wajen neman ilimi mai amfani. Haka ne? Mai da hankali a wurin neman ilimi mai amfani. Faɗin cewa mai amfani ya shafi ilimin addini, ya shafi ilimin sana'a, ya shafi duk wani ilimin da zai taimaka wa al'umma. Jama'a, muna gane wannan? A kwaɗaitar da matasa wurin neman ilimi, a horar da matashi wajen neman ilimi, kar a wayi gari al'ummarmu ta zama 'yan Allah ya baku mu samu, waɗanda ake cewa consumers, 'yan Allah ya baku mu samu. Muna jira a yau mana mota mu hau, muna jira a yi mana gida mu shiga, muna jira a yi mana titi mu hau, komi jira muke a yi mana. Al'ummar da take haka, to an samu ƙarancin alkhairi a cikinta. To sai ko ilimin addini wanda ba mu zo duniyan nan ba sai domin sa, to ya kamata a ce akwai al'ihtimam, mai da hankali akan neman ilimi. A yau matasa, Allah Ta'ala ya jarabce mu da wasu irin matasa waɗanda wato ba su son motsawa illa nadir. Ba za ka gane muna da ragganci ba sai ka haɗa mu da wasu. An gane ko? Ba za ka gane muna da ragganci ba sai idan ka haɗa mu da wasu. In ka haɗa mu da wasu, nan za ka gano muna da ƙoƙari koko dai raggaye ne mu. Jama'a, mun gane wannan? Har kullum kakka ce ai na haddace izu 5. Ka kalli wanda ya haddace 10, kalli abokinka da wanda yake ƙasa da kai. A wajen ilimi ba ka kallon na ƙasa da kai. Waye ma'auninka? Na sama da kai. Kullum kana son kamo shi. To kaji, to dai iyaye su matsa wa 'ya'ya wajen koyon ilimi mai amfani. Wa ma'rifatul masaili shar'iyya, a tabbatar matasa an ɗora matashi akan sanin mas'aloli na shari'a. Kaza shari'a ce, ga abin da shari'a ta faɗa a kai. Wa adillatiha, kuma a nuna mai hujjoji daga ina? Min alkitabi was sunna, daga Alƙur'ani da me? Da sunna. Shari'ar Musulunci ta haramta wa baligi shiga gidan matan aure saboda Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza. Ana ganewa? Shari'ar Musulunci ta haramta wa ɗiya mace fita babu tufafi saboda faɗin Allah da faɗin manzan Allah. Shari'ar Musulunci, to duk wannan a ɗora matashi a kai Ya san shari'a, ya san dokokin Ubangiji daga Alƙur'ani da Sunna. Wa kadha al-ihtimamu bi ma'rifati sahihi al-hadithi min saqimihi. Hakanan a mai da hankali a wajen sanin ingantaccen hadisi, lafiyayye da mara lafiya. Ana ganewa? Menene hadisi as-sahihu? Menene da'ifu? Menene hadisi in aka ce maudu'i ne? Idan aka ce hadisi mursal, me ake nufi? Yana daga cikin abin da aka gagari 'yan bid'a da shi da Yahudawa, sanin ilimin hadisi. An gane ai? Sanin ilimin hadisi, musamman kuma wannan zamanin da ake da hauhawan 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato, kuma 'yan ƙalaƙaton ma wayayyu, ba irin 'yan ƙalaƙaton da ba. 'Yan ƙalaƙaton yanzu suna boko, 'yan ƙalaƙaton yanzu ga suna wanka, suna tsafta. Ana ganewa? 'Yan ƙalaƙaton yanzu suna yin abubuwa na zamani kamar su Facebook da sauransu, wanda na da suna maganin cewa haramun ne ka yi kaza saboda gidadanci. To tunda sun ɗauwara, to ya kamata ce mu ƙara dage wajen sanin ilimi. Da sanin ingancin hadisi ne za ka iya gane sharrin 'yan Shi'a da masu miyagun aƙidu. Don haka sanin ilimin hadisi yana da matuƙar muhimmanci. Bawwab al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, babban malami Muhammad ibnu Ismail, wanda aka fi sani da Fatal Bukara, musamman ikulla babi a littafinsa, Babul Ilmi qabla al-qawli wal amal, babin da yake magana ka nemi ilimi kafin ka yi wata magana ko ka yi aiki. Ana ganewa? Duk abin da za ka yi sai ka san hukuncinsa. Idan za ka yi sallah sai ka ce Allahu Akbar. Wannan kabbara menene matsayinta a shari'a? Farilla ce ko sunna ce ko mustahabi? Wannan ɗaga hannu menene matsayinsa? Ana ganewa? Tun kafin ka ɗaga hannun ya zama ka san ɗaga hannu hukuncinsa kaza ne. Idan kai ruku'u ka san hukuncinsa. Shine bayanin malam mai Ahalari: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Baya ma halatta ka yi wani aiki sai ka san me hukuncin Allah a cikinsa. To Imamul Bukhari sai babi da yake magana a fara neman ilimi tukuna kafin a fara aiki. Wannan shine ta inda rikicinmu ya kunno kai. Abin da ya sa ka ga yau muna da matsaloli da dama, hatta tsakanin mu da waɗanda suke 'yan bid'a, mun kasa warwarewa saboda an riga an fara aiki kafin a ilimi. Ana ganewa yi? Rashin ilimi shi ya haifar da matsaloli da dama. Kuma ka ɗauko abin da ka san mun fi yi, abin da muka fi yin sa a nan wurin, ba abin da muka fi yi kamar kasuwanci. Kowa ɗan kasuwa ne, sai dai in baya da me, in baya da jari. Haka ne? Don Allah ka rufe masallacin nan, ka zo ka ce ɗaya bayan ɗaya mutum ya ma bayani akan rukunnan kasuwanci da ilmominsa, riba da riba, ya fayyace maka meye riba, meye riba, ta ina riba take shigowa, riba ta kasu gida nawa. Eh, yaya a cikin 100 za a samu nawa? Da wuya a samu mutum 10 a 100. Eh, kenan mun shiga abin da ba mu san shi ba. To kuma ya za a yi daidai? Eh, wani zai ce kaga na huta, ni ma'aikacin gwamnati ne, bi ma'ana ɗan kwadago, lebo ne kai. Akwai babin da ke magana kan kwadago a musulunci? Akwai a littafai. To yi mana bayanin ka'idar kwadago, menene haƙƙin wanda ya ɗauki ɗan kwadago da wanda aka ɗauka, ya tsarin kwadago yake a musulunci? Kai ma shari'a bata baka ba. Ana ganewa? Dawo gida wajen magana aure. Aure, An gane ai? Kawai ka tsaya, menene haƙƙin mata, menene haƙƙin miji? A mutum 100, 10 ba su gaya maka. Ana dukan juna ne cikin duhu. Yana ganin ta rena shi, eh, ita ma tana ganin ya rena ta. Eh, haka ake. Kowa yana kallon kowa mai a matsayin mugu, saboda ya tattake haƙoƙinta, ita ma ta me ta tattake nashi. Wancan littafin Sifatul Mu'mina as-Sadiqa, ai kaga Shuraihun al-Qadi da ya auro mata, da yake matar ya auro da gaske, shi dama Shuraihun al-Qadi ma'ruf wal ma'ruf la yu'arraf, ba sai an yi bayani kansa ba, don malami ne, alkali, masanin shari'a. Da ya auro mata mai suna Zainab ya kawo gidansa, ko da shigowa ɗakin amarya sai ƙoƙarin kabbara sallah ya yi nafila, ya yi matarsa addu'a ko da barka da zuwa. Yana kabbara sallah, ita ma sai ta kabbara ta bishi. Abin da ke gwada cewa ta san me za a yi, to ita ma ba za a bata a baya ba. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Aka yi sallah tare, aka sallame. Bayan nan ya zo zai yi mata addu'a, ta ce, "To dakata tukun, kafin a kai wajen addu'a ba sauri ake ba, ai mun riga mun haɗu yanzu, dakata. Ni mace ce baƙuwa a wurinka da ka ɗauko daga wata ƙabila. Yanzu ka auro Bayarabiya ko Bayarabiya auri Bahaushiya, al'adunsu masu kyau da yawa mu ba mu da su. Al'adun Yarbawa masu kyau da yawa ba mu da su. Wasu al'adunmu masu kyau da yawa ba su da su. Wasu al'adunsu marasa kyau ba mu so. Wasu al'adunmu marasa kyau ba su so. Ashe kaga ana neman me taka tsantsan na musamman, saboda yare da al'ada sun me sun saba." Ta ce, "To ni mace ce da ka ɗauko daga wata ƙabila, ban san komi a kanka ba, baka san komi a kaina ba. To tun da haka ne, abin da nake so da kai, ka lissafa min duk abin da ka san baka so domin in kiyaye shi." Ita ke nema a lissafa mata. A lokacin da mata suke neman su gano abin da baka so su riƙe shi gyam. An gane bambancin? Ka lissafo abin da baka so in bari. Ya ce, "To tun da kin tambaya, da kaza da kaza da kaza ba ni son shi." Daga ciki hada baya son fita mara kan gado, ai ta fita gida ba ka'ida. Ana ganewa? Daga ciki ya ce banu fulan wa banu fulan, gida kaza da gida kaza da gida kaza mutanen kirki ne, idan kika haɗa ƙawance da su zaki gyaru, zaki sake samun mai ci gaba. Amma gida kaza da gida kaza da gida kaza ba mutanen kirki ba ne, ki kiyaye su. Wannan na cikin sharuɗan da ya gindaya bata cewa kada ta yi. Matan nan ta tsare, aka samu shekara guda cur bai taɓa cewa don me kika yi kaza ba. Kar ku manta, yanzu aure sati 2 yake mutuwa zuwa wata guda, saboda dama ba a shirin aure ba, ba a ma san auren ba tukun. Shekara guda ba matsala. Ran nan sai ga mahaifiyarta ta zo gidan. Ba ita ta je gida ba a shekarar, ba ta je ganin gida ba, shekara guda ba zuwa ganin gida. Sai mahaifiyarta ta zo. Bayan ta zo, shi kansa yana tambaya, wace ce wannan? Don ko da ya zo tadda dattijuwa tana faɗa a gidansa, wance baki da hankali, ya ba ai kaza ba, ya ba a gyara kaza ba. Tambaya take ba, kina cin farfesu, ana kawo nama, ya abinci, dan juya mu ga kokin rami. Don Allah ba haka ake ba? Surukai ba su san Allah ba, ma'auri bai san Allah ba, yarinya ba ta san Allah ba, ba dole mu shiga masifa ba? Ba Allah cikin al'amarinmu. Ita tsohuwar da yake ƙwararra ce a wajen aure, ta ƙware, ita ce ke dubawa da kanta, ba gaya mata aka ba, har ta gano kurakuran ɗiyar. Amma mijin bai ga kurakuran ba shekara guda, kuma malami alkali. Amma da yake ita To ita ɗin ce ta iya gano kurakuran kuma har ta fara gyarawa. Ko da zai shigo gida sai ya tadda wannan tsohuwa tana wa ‘yarta gyara. Sai yake tambaya, wace ce wannan? Aka ce wannan ita ce wance, mahaifiyar matarka. Kaga bai santa ba. Ya yanzu wato malam, idan wannan kissa fa kare ta ishe mu yanzu ba ka je ka gaido gwaggwata tudu, akwai innata a gangare, akwai kaza, ba haka ake ba? Yawa, eh, a sa mutum ita yawo ya gaji. Ya ce wace ce? Aka ce surukarka ce. Ya yi mata barka da zuwa, ya gaida ta, ya girmama ta. Take cewa to zan baka ilimi. Alƙali za ta ba ilimi. Mace ta ce ita mace farko, ya matarka? Ya ce lafiya lau. Faƙad addabti wa ahsantil adab, kin ba da horo, kin yi tarbiyya, kuma kin kyautata ba da tarbiyya, kin yi abin da ya kamata. Na samu mata iyakan mata. Ya ce ina yaro, bari murna, karanka ya kama zaki. Da sauran magana. Ita mace ba a ganin sharrinta sai lokaci biyu. Daga cikin lokutan da nake so in kawo, in ta haihu za ta fara kallon ka matsayin mai gadi. Ita da ɗanta suke da gida, kai gadi kake. Eh, ta ɗora shi akan karatu, ta yi musu sallama, ta kama hanya. A taƙaice sai da ya shekara 20 da wannan mata bai taɓa cewa don me kika yi kaza ba. Shekara 20. In ka ji ana qualitative marriage, eh, to kaji aure na gaske. Wane mutum? Malam, huna takmalul mushkila, a nan matsalar mu take. Na mana misali da wannan dan musan duk abin da za a ɗauko, kasuwancin mu faɗuwa za mu yi, auren mu faɗuwa za mu yi, zamantakewar mu faɗuwa za mu yi, tsarin gine-ginen mu ma yana saba wa shari'a. Yadda za mu yi gini ta yadda ban cutar da makwabci na ba, bai cutar da ni ba. Duk abin da ya kama mu yi kai, idan aka dawo masallaci sai ka gane cewa muna ginin masallaci ne ba da ilimi ba. Ɗakin Allah fa, masallaci. Ka karanta littafin ad-dawabitu shar'iyya li bina'il masajidi, ƙa'idojin da shari'a ta shimfiɗa idan za a gina masallaci sai an bi su. Eh, yanzu duk wanda suka ga dama ba buɗe juma'a suke ba a daidai kwanan da suka ga dama. Yanzu inda za a bi ka'idar shari'a, masallatai da yawa a Abuja ba masallatan juma'a ba ne idan za a bi shari'a fa. Amma tun da ra'ayinmu muke akai yanzu, mu ci gaba tukun. Ana ganewa ai, in dai za a bi shari'a, saboda akwai ƙa'idojin da ake bi don gina masallatai. To idan muka ci gaba, to tsakani ga Allah za ka ga cewa nan ne matsalar mu take, yin abu ba me ba ilimi. To saboda wannan mahimmancin sai Imam Bukhari yake cewa babin da yake magana ka fara neman ilimi kafin ka yi abu. Kun gane magana? Ka fara neman ilimi kafin ka yi magana. Yanzu da na ce Allahu akbar, kaga na yi ƙaulu ai, ko ba ka ba? Da ne aka na yi me? Na yi fi'il, na yi amal qabala alqawli wal amal. Wannan amal ne, wancan kuma mai ƙaulu ne. To kaji, to duk abin da zai fita daga bakinka ya zama kana da ilimi a kansa. Shi yasa lokacin da Allah ta'ala ya saukar da ya ku masu imani ku yi wa annabi salati, sallu alaihi wa sallimu taslim. Larabawa ne, da kowa sai ya kirkiro salatinsa, ya zauna ya ƙero nashi, kuma za ka same shi da nahawu da sarfu da komai da ilimi ciki, saboda ya iya, balaraban ne. Amma sai suka ce ya Rasulallah, umirna an nusalli alaika. Aya ta sauka, Allah ta'ala ya ce mu gaishe ka mai maka salati ya Rasulallah. Kaifa nusalli alaika? Ya za mu yi salatin? An koyar da salatul fati? Wani aka koyar? Salatul Ibrahimiyya. Sai ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali, har zuwa mai ƙarshe.
To yanzu wannan salatin za ku koyar wa jama'a sababu nuzulil aya, sababu wurudul hadith. Idan kuka koya musu wannan, to da kansu za su tsaya kan salatin Ibrahimiyya, shine salatin Annabi. To daga nan kuma huta da Salatul Fati. Amma ka zo kullum a ta rigima da kai, Salatul Fati kafirci ne, ba kafirci ba ne, kafirci ne, ba a nan za ku kare, don ba magana ilimi kuke ba. Yanzu kuna ba labari ne, kafirci ne, ba kafirci ba ne, kafirci ba shi ne wanda kuke ba. Menene asalin wannan salatin? Duk kyawun wancan salatin, tunda bai zo daga ofishin manzan Allah ba, shi kansa mai salatin bai jingina shi ga Annabi ba. Ko ya ce Annabi yayi? Ya kawo hadisin. To shine kuma waccan magana na sanin ingantaccen hadisi da mai rauni, ko ya kawo hadisin mu dora sha mizani. Idan ko bai ce Annabi ya ce ba, mun ma huta. Sai mu ce to ga salatin da ya zo daga bakin Annabi, ga wanda ya zo daga bakin shehuwa ne, shehuwa na mutumin kirki, saboda ƙaunar Annabi har salati wa Annabi. To sai dai shi annabin ga wanda yake so, yanzu mu aje na shehuwa ne mu yi na Annabi. An gane ai? Mu aje na shehuwa ne mu yi nawa? Na Annabi. Kai kanka ka san Annabi ya fi shehuwa ne, ko ba haka ba? Shi ma shehuwa nan baka so shi ba sai don yana son Annabi, a yanda kake faɗi, ko? To tunda shi ma Annabi yake bi, da ni da kai da shehuwa ne, mu tare mu bi Annabi. Idan mutum yana da rabon shiriya, zai shirya ya gane ya zo ya bi gaskiya. Idan baya da rabon shiriya, innaka la tahdi man ahbabta, ba sai ka bata kanka lokaci ba. Jama'a, mun fahimci abin wannan? Kaga in za ka ta ɗauko gaba gaba da sauransu, to haka za ka ta ajiye su. Yaya Annabi yayi kaza, yaya ce ayi. Har kullum idan ka ɗauke mutane daga wani abin da suka gada, suka tashi suka ga ana yi, kai baka ba su wani ba, to da wuya su karɓi naka. Jama'a, muna gane wannan? Amma ka ɗora su akan na daidai, ka gani, ka nuna musu na daidai. Ka ji yanzu yara 'yan Islamiyya, yaro zai ga hadari ko ya ga ana ruwa, ya riƙa cewa Allahumma sayyiban nafi'an. A ina koya? Inda baka koya mai ba, da yanzu yana nena wani abu. Mutum nawa ne zai zo kabbar sallah, nawaitu salata, menene fa, iktida bil imami Muhammad? Ba haka suke bari. Wannan abin da aka koya mai, sai da ya biyayya ma ya wahala, kila ma rubuta mai akai. Har yanzu ina da rubuce-rubuce da addu'o'i da sauransu da aka rubuta min da imani na riƙe su a makarantu, wuraren da muke zuwa majalis. Yau an waye gari da ka kalli addu'a nan sai ka kasan cewa ƙoƙari ne akai, amma dai ba ta da asali. An fahimta ai? Amma dai ba ta da asali. Nan nake faɗa muku, mutum a nan Dutsen Alhaji ni ya kawo wace in gani ga ƙoƙari da yayi rubutu yawa Annabi salatai, salatai sun kai 100. Shi ya zauna ɗaki kirkiro salatai ga Annabi sun kai 100, duk matattun salati. Kuma ya je bugo littafin ya buga shi, sun da ba wata hukuma da za ta iya hana shi mai ya buga. To yanzu nan tafiya ta tafi, sai a yi rigima kan wannan littafin. Wani ce ma kai littafin gaida Annabi kafiri ne kai, sai i kafirta ka kan wannan littafin wanda wani ne kawai zauna. Inda mutanen da suka gabata tun daga sahabbai kowa na kirkiro salatinsa, malam, da yanzu salatai sun fi miliyan nawa? Eh, kai da salatanka, ni da nawa, wancan da nashi, wancan ma, to nawa za a yi? To duk mu aje mu yi na Annabi. Jama'a, mun fahimta? Amma ba abin da zai magance wannan sai koyarwa. Kada ku rena masallaci. Duk inda kuka samu dama za ku iya sa littafi. Wannan Usulul Thalatha, duk al'umma da aka karance wa Usulul Thalatha karatu mai kyau, in Allah da sun fahimci Allah. Ana ganewa? Sun fahimci ilimi gwargwado. Duk waɗanda aka karance musu Akhdari sun kama hanyar fahimtar ibada. Jama'a, muna gane wannan? To wannan sai mun fi samun nasara fiye da zafin kai. An gane ai? Nakan yawa yi bayani a majalisar nan, ku fahimci inda muka sa gaba. Yau in ka buɗe majalisi, wane ne muke waya da shi akan abin nan da aka yi wancan karatun satin? Saboda an tasa su gaba, banda ni ma an bugo waya, dan tambaya, dan jayayya, duka an gama. Daga cikin abin da muke tattaunawa, na ce kaga in ka zo ka dasa karatu, ba lalle ba ne ya zama nan kowa dan Izala ne, ba lalle ba ne. Ana ganewa? Daga cikin abin da nake faɗa masa, na ce karatu da muke yi ba lalle ba ne kowa ya zama dan Izala.
Shi yake gaya ce daga kasuwarsu da suke zuwa wannan majalisin, wanda su suka fi yawa a majalisin karatun Suwar min Hayati Sahaba, ya ce waɗanda suke zuwa karatun nan akwai 'yan ƙalaƙatu, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan ba ruwana, ga sunan. Amma yau da gobe sai ka ga mutum ya koma ahlus sunna, shi ma bai san lokacin da ya koma ahlus sunna ba. An huta ko ba huta ba? Ɗai ɗaya ne da wanda ba su tsafi malam, tsafi da laya da guru, amma yanzu Allah ya taimake mu, me mutane sun kama me addini. Ba zagin su ke sa su gane ba, karatu da ake ke sa su yi me. Wannan shine abin da ake yi kullum. Ba laifi mu gane kuskuren mu mu gyara. A cikin da'awa sai muka gano kai abu da muke kaza bai dace ba, mu dawo mu yi daidai. Ba gazawa ba ne. An fahimta ai? Duk abin da nake karantawa nan, in na gane kuskure ne, ba ni jin kunya in zo in ce na yi kuskure. In dai ya tabbata kuskuren ne na gane, in zo in ce na yi kuskure. Dama ban zauna a matsayin wanda ya iya ba. Jama'a muna gane wannan? Yawwa, ban zauna a matsayin na iya ba. Addini muke yi, amma dai kullum fahimta ta ni to koya wa mutane karatu ya fi jayayya da su. Awa ɗaya da zamu yi da kai a Facebook ko a rediyo muna jayayya, kana cewa ni makaryaci ne, ina cewa kai makaryaci ne, kana ce min jahili, ina ce maka jahili. Ni a fahimta ta gara in amfani da wannan awa in karanta ko da shafi guda ne, in yi sharhinsa da bayani, al'umma ta fahimci addini. Sai na fi ganin nasara akan haka, wallahu alam. To da haka babi ya kulla ya ce al'ilmu qabla al-qawli wal amal, ko liqaulillahi ta'ala fa'alam. Fa'alam asalinsa mai i'lam, ka sani, umarni yake baka, je ka nemi ilimi. Ta'allam, i'lam, ka sani, annahu la ilaha illallah. Ka sani ya kai wannan annabi, ka sani ya kai mai sauraro, la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta kuma ya dace a bauta mai saiwa Allah. Bi ma'ana ka fara sanin tauhidi, daga nan sai ka shiga aiki. Ka fara ilimi, ilimin ma na aƙida, na sanin girman Allah. Idan mutum ya san girman Allah, duk aikin da Allah ya ɗora masa zai yi. Amma in bai san girman Allah ba, an ɗora mai aiki ba zai ba. An gane? Fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Sai ce wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafaran mai zunubanka. Kaga yanzu aiki ya zo. Fa'alam ilmu, wastaghfir amal. An gane? To mu ji. Fa ba da bil ilmi, mahallu shahid, Allah ya fara da me? Da ilimi. Fa'alam ko. Wa qala Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, Umar ɗan Khattabi khalifa na biyu yake cewa tafaqahu qabla an tasudu. Matasa, an dawo kanku. Tafaqahu qabla an tasudu, ku yi karatu kafin a ɗora muku girma, kafin shugabanci ya hau kanku. Ƙwarai kuwa, ka yi karatu kafin ka zama liman, ka yi karatu kafin ka zama ladan, ka yi karatu kafin ka zama malam, ka yi karatu kafin ka zama shugaban malamai, ka yi karatu kafin a baka gingimemiyar takarda, don ba ta barin ka karatu. Eh, yanzu mutum nawa ne, mutum nawa ne zai yi karatu a ce masa daktawa ne, kuma ya je ya zauna majalisin wanda ba daktawa ne ba ya koyi karatu? Sai sa'a. Eh, za a samu, amma sai me? Sai sa'a. Idan aka ɗora maka laƙabi, kai ne malam wane ko kai ne sheik wane, yanzu kawai ana nuna na a TV sheik, haka mutane suke yi. Ko an yi an yi su bari, ba su bari. Sheik, ana nan ana yi, ana tara wa mutum sharri. Haka ake yi, a ta ɗora mar wannan. A waye gari ba ka iya zama ka nemi ilimi a gaban wanda yake daidai kai ko na ƙasa da kai. Kuma mai ta'alimi ya ce ba ka samun ilimi sai ka neme shi a sama da kai, daidai da kai, da ƙasa da kai. Duk wanda ya karatu a nan ya sani, A lokuta da dama abokin karatunka ke ta da kai. Ai muku karatu ku tashi baka gane ba, abokin karatunka ya ganar da kai. Da yawa haka yake faruwa. Idan faɗin rai ya hana kafa, an samu me matsala. Eh, ku yi karatu kafin girma ya zo. Shi yasa ina tausaya wa kaina, kuma ina tausaya musamman 'yan uwana matasa masu tasowa, kuma musamman a cikin ƙungiyar Izala. Ƙungiyar me? Izala. Yi ba karatun nan nawa na fi yin shi don Izala. Ƙwarai kuwa, da duk abin da za mu yi a ce mu 'yan Izala mun fi kowa kirki, to wannan shine fatanmu. Ba a ce abubuwan da ba su dace ba daga cikinmu suke fita, ba daidai ba ne. Dole mu gaya kanmu me gaskiya. Yana daga cikin kurakuranmu a ɗora mutum shak ya ƙi karatu, ya zo tun daga muƙaddima, malami ne na ƙaramar hukuma ko malami na jiha, tun daga ƙaramar hukuma i bayyana wa duniya jahilcinsa, tun daga muƙaddima i bayyana wa duniya jahilcinsa. An gane ai? Ya zama ɗan uwana ba karatu, ya ce ƙala rasuli, sami'tu rasulu. Gyaran da yara 'yan firamare sun gyara shi. Me ya janyo wannan? Bai iya ba, magana kenan. Bai iya ba, ba bai iya ba ne matsala, ya nemi ya iya. Kuna ganewa? To za a riga an ɗora mai babban rawani, an ce shine shugaban malamai ma, to kuma taya zai dawo ya karatu wurinsu? Kuna ganewa? Yanzu hallaka shi aka yi ko taimakon shi aka yi? Eh, hallaka shi aka yi, halaka ya shiga. Jama'a, ko kuna ganewa? Girma in ya zo maka, wallahi in ba faɗa kai da shaidan ba ka yi karatu, saboda girma ya riga mai ya zo. Girma yana hana karatu. Shi da Umar ɗan Khattab ya ce tafaqahu qabla an tasudu. Malam Umar ɗan Khattabi ilimi ya ƙwace masa, ya je yana tambayar yarsa, yarsa Hafsa matar manzon Allah, gaya min tsawon lokacin da ɗiya mace ke iya haƙuri ba tare da mijinta ba. Tana kau da kai, ce a'a, ni nan ban zo a sarkin musulmi ba, ban ma zo a matsayin babanki ba, ɗanki ne nan, wa azwajuhu ummahati, ni yanzu na koma ɗanki, ban sani ba. Ta ce baba, baka karanta Qur'ani ba ne? Tambaya ce, baka karanta Qur'ani ba ne? Idan mace mijinta ya rasu aka ce za ta jira wata 4 da me da kwana, shine aka samu da. Idan mace ta wuce wata 4 ba tare da mijinta ba, a takura take, iyakar takura. Bai taimaka wa kanshi ba, duniya ba ta amfani da wannan ilimin ba. Inda ya ƙi tambaya fa, da mu za mu samu. Umar ya je tambaya wajen yarsa, kai shugaban malamai ka ƙi karatu wurin abokinka, shugaban malamai ne kai na unguwa, ka yi ƙaton rawani yadi 2 ko 3. Ba haka ake ba? Mutum ya ɗinka malin malin. A cikin wannan tafiyar tamu ta ƙungiya da dama na san waɗanda a daidan garin suka mai da kansu malamai. Mamaki ake yi a gida a ji malamai ne su, wallahi mamaki ake, saboda an san cewa a to wahayin karatun aka yi musu a dai gida ba su yi ba nan ko ba wurin karatu ba ne. Amma za ga mutum ya ɗinka malin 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 malin, wani sauraro wa'azin Kabiru Gombe, wani sauraro wa'azin Sheikh Balalo, haka dai suke yi. Wani ma sai an waye gari ya ɗauki kaset yana saurarawa. To idan ya saurara kaset da shi ne zai je ya malinta. Kaga ba a samu tamakkuni a ilimin ba, ba a iya abin ba. An saurara ne ta kaset, kuma za a zo a karantar a masallaci, shi ma a nuna shi a TV a ce Sheikh na kaza. Jama'a, ba ma gaya kanmu gaskiya ba? A makaranta akwai waɗanda na samu suna karatu, na taso ƙarami na tadda su suna karatu a wurin, ban san sadda suka fara ba, har na taho yawon ciranin nan suna nan suna karatu, ba su daina ba. Kuma duk sadda na koma makaranta su ne ɗin dai suna nan. Kai wasu ma ban taɓa jin su ba ko sunansu a matsayin malamai, ban taɓa ji ba.
Ban taɓa jin su an yi wata abu ɗaya na malinta da su ba, bare a yi jayayya da su, kai jahili ne, kai malam ne. A'a, ka ko san wanda aka ce maka yana karatu tun tale-tale, suna nan a makarantar. In yanzu ka je kuma su za ka gani, ko sun zo dai su ɗin ne dai, kuma ba su ce su malamai ba ne. To amma a yanzu fa, da yake Abuja malinta sana'a ce, masallaci shago ne. In kana da masallaci kamar ka buɗe shago a Abuja ba. In kana da masallacin Juma'a kamar ka buɗe shago, kamar kanti ka buɗe. Haka aka mai da abin, kamar ka buɗe kanti. Shi yasa za ga mutum da masallacin Juma'a biyar, mutum ɗaya. In aka matsa sai mu lissafa. Ado ai idan aka karɓi magana a yadda ta zo sai a wuce, idan aka matsa sai a yi bayani. Masallacin Juma'a biyar, ana ganewa ai, saboda ko ina ana dan ba da albashi. Ka ko san malamai na fama da talauci a ƙwarai kuwa. Ka dai san a ce masallaci irin wannan bai iya ɗaukar limaminsa, ai ka san ba mu shirya sallah ba. Masallaci, ka kalli girman masallacin nan, ko mu kadai bare na Juma'a an fi haka. A nan masallacin ba mu fi 200 ba, eh? Amma a ce masallacin bai iya ɗaukar nauyin limaminsa, abinda wasu ke ɗaukar huɗu ba wasa ce, ba wasa ba ce. Ya kamata ce aikinka kenan ma. Jama'a kuna fahimta? Don haka dai ku nemi ilimi kafin girma ya hau kanku, saboda in girma ya hau ku da wuya ku nemi ilimin. Kuma mu idan abu ba daidai ba ne, ko ɗan izala yake, za mu faɗe shi don mu gyara. An fahimta ai? Da ka ga mun fitine ka, ka ga dama ka kore mu, ce kawai ka kore mu. An fahimta ai? Sai mu koma gehe mu tsuguna, ba shi kenan ba. Wannan abin da muke faɗa, wata ran wani zai zo faɗa maka. Allah ya gyara zuciyarmu. Ku nemi ilimi kafin girma ya zo. Qala al-Bukhari rahimahullah, sai Imam al-Bukhari ya ƙara bayani, ya ce wa bada an tasudu, kai bayan girman ya zo ma kuje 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 karatu. An gane ai? Wa bada an tasudu, ana nan shugaban ƙungiya sai ya ce ya koma makaranta, shugaban malamai ya ce ya koma makaranta. Ana ganewa ai? Liman ya ce ya koma makaranta. Ce liman karatu har da ku, irin waɗannan mugaye ne masu cewa liman haka. Yanzu liman karatu har da ku, ai ka gama karatu liman. Ikon Allah, liman ya gama karatu, iko sai Allah. Imam al-Bukhari ya ce wa bada an tasudu wa qad ta'allama sahabatu wa hum kibar. Sahabbai sun koyi ilimi da girman su. Abu Huraira ba da girman sai ne mai ilimi ba, ya zama na ɗaya a hadisan manzan Allah. Ba haka aka yi ba? Umar ɗan Khattabi da girmansa yake koyan karatu, ya girma yana koyan karatu, ya haddace Suratul Baqara, har walima yayi Suratul Baqara. Annabi ya ce ko koyi Suratul Baqara. To kaji, fa inna akhdaha baraka. Annabi ya ce koyan Suratul Baqara albarka ne, haddace ta. Wa tarkaha hasara. Barin Suratul Baqara baka haddace ba nadama ne, asara ne. To kaji, wala tastati'uha albatala. Wayanda suke albatala, yan fira, yan zaman kashe wando, yan teburin mai shayi, ba su iya haddace Suratul Baqara. Ai baka iya hada hadda da surutu. Idan kana so ka je ka girke kanka a ajin makarantar Islamiyya, wata 3 za ka iya haddace Qur'ani. Wata 3 za ka iya haddace Qur'ani. Ka je ka duba timetable, wata 3. Ba abin da Allah ya sauƙaƙa haddace kamar Qur'ani. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Sannan wani sirri na Alqur'ani, duk wanda ya ƙoƙari ya haddace Qur'ani, malam, kana ƙara hadda izu 10, kwakwalwarka na ƙara buɗewa. Ko kasuwa kake, zaka zama ƙwararren ɗan kasuwa. Idan ka haddace 20, kwakwalwarka sai ta ƙara buɗewa. Shi yasa yan first class a ko ina ma da tan Qur'ani. Akwai wanda na sani, ban san ko mala ya taɓa muku magana shi ba anan. Injiniya yana na a Kubwa, injiniya ne ɗan boko, nan cikin gari yake. Haɗuwarsu da Malam Azamfari, ya zo yana karatu wurin malam, yanzu ya haddace Ƙur'ani da ruwayar Warshu. Ya haddace Ƙur'ani, ɗan boko, ma'aikacin gwamnati.
Ba yaro ba, dan ya fi 45, sai magana 50. Yanzu ya haddace Qur'ani da ruwayar Warshu. Kai, akwai shekara ma da shi aka yi musu bikin hadda. Yaya, muna da wani uzuri? Ba mu da wani uzuri. Sahabbai sun yi karatu da girmansu, da girmansu. Mutum zai zo na koya mar karatu a buɗe majalisi, sahabi ya ce maka ko tabi ya ce ya yi karatu wajen malama mace, malama 70. Malama mace ta ƙoshi da ilimi, ta buɗe majalisi ma maza su zo kawai a sa labule ta sakin karatu, su kwasa su tafi. To maza sun ƙi karatu, ba sai mace ta yi ba? Ko yanzu idan da za a baje koli matanmu, ba kunya za mu ji ba? Mace tana zuwa islamiyya, kai baka zuwa, sai zuwa kasuwa. Haka muke. Wa qalu, suka ce, idza tasaddara alhadathu fa innahu khairun kathir. To dai fa idan aka ce yarinta ta haɗe da shugabanci, matasa sun zama shugabanni, ana samun alkhairi. Domin idan matashi ya ɗauko shugabanci, ko da zai girma zai ƙware. Za a ga yana da me? Yana da ƙwarewa, yana da experience, saboda ya riga ya gwagwarmaya tun da ƙananan mai shekaru, ya zama kaza tun da ƙananan shekaru. Kuma ka je ka duba waɗanda suke abin nan, waɗanda duniya ta nuna su. Yanzu dai dubi Imamu Malik, shekara 17 yana koyarwa masallacin Manzan Allah. Kuma kujerar da yake kai kujerar Manzan Allah ce, masallacin Annabi ne. Su waye mai masallacin? Manzan Allah. Kujerar ta waye? Ta Manzan Allah. Amma yana koyarwa, duniya ta yadda malami ne Imamu Malik. Imamu Bukhari shekara 10 malamai na zuwa daga duniya karatu gurinsa. Amma yanzu matashi sai mai 2go, TikTok, Facebook, malalaci mara amfani. Illa man rahimahumullah, illa man rahimahumullah. Ku sa wa kanku hadda Sahihul Bukhari a masallaci, ku riƙa kawo wa juna. Ko in ba ku sirrin hadda? Eh, to sirrin hadda na farko shine naci. Wani lokaci za ka haddace ka ga abin kamar yaƙi zama, ba haka ba ne. Kana nan wata rana sai ga yana zuwa, baka kira shi ba. An gane ai? Da yawan tikraru, yawan maimaitawa. Wani ya je ya gwada, ya zo majalisi ya ba mu labari. Ka je ka samu shafi ɗaya na Alƙur'ani ka karanta sau 1000. Kar kai sauri, sau 1000. Ka samu carbi kai ta kirgawa. Ko za a ce ka zama ɗan ɗariƙa, kaka damu da mutum. Yawa kai carbinka da ƙirgare. An gane ai? Wani ya taɓa zuwa abin nan ɗaki na ga carbi, ya ce, "Dama kana amfani da carbi?" Na ce, "Ƙwarai kuwa, ai idan karatu ya makale nan muke komawa." Eh, to kaji, ai ba na ta hawaye ba ko? Yawa, ko ban zo da shi masallaci ba ko? Kuma ban riƙe ba ko? Kuma carbin ma mai alama irin na ɗariƙa sosai. Carbi kai sau 1000, don Allah wani ya je gwada shafi ɗaya sau 1000. In Allah ya da shafin nan kun riga kun haɗu kenan, ba ranar rabuwa insha Allah. Kuma ko da hadda ta faɗi, in ka maimaita sau ɗaya tak ya dawo. Shi yasa da an zo azumi, wani ko da sallah zai bayar da ka shafin, kallon shi kawai zai yi, an wuce kallo kawai. Dama abin shi ne nan, bida'atuna ne ruddat ilaina, hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, dama akwai abu. Amma ka dan yi sau biyar far ka wuce, malam shi ma far zai maka ya dan zauna ya gudu. Wani ya je ya yi sau 1000. Duk wani ilimi ka samu hadisi ka karanta sau 1000 ka gani. Ba na ce wahayi ba ne fa sau 1000, a'a, wani Allah ya ba shi kaifin ƙwaƙwalwa. Kai malam, ko sau 100 kai sai karatun nan ya san ya karantu. Amma ka daure ka yi sau 1000. Wannan shine sirrin mahaddata a makaranta allo. Ina tattauna da wani gwani, wani alarama, ya ce duk shafi in ya yi rubutu sai ya yi shi sau 1000. Shi yasa za ka har yau ba a fi malaman allo gwanaye alaramomi ba a fi su hadda ba. Musaba da faɗin gaskiya, musaba da faɗin gaskiya. Kaga za a ce ana yaban yan dariƙa, wa ya ce maka gwanaye yan dariƙa ne? Su gwanayen allo ne, ba su ce maka su yan ƙungiya kaza ba ne. Bayan Allah ne makaranta Alƙur'ani. Ko da kana ganin suna kuskuren tajwidi, Amma dai malam, Qur'ani ko bacewa yayi, a ce duk an kona Qur'anai, to dai da gwanayen nan zamu dogara a sake rubuto shi, domin ya haddace shi da ka kuma yana iya rubuto shi harfan bi harfin. Wa hadhihi laysat lu'ba, ba wasa bane, ko ba gane ba? Magana ake ta da gaske. Nan nake gaya muku, akwai masu sauke Qur'ani a unguwarmu. Wannan ya izu 10, wannan sauran suna zaune suna jin. Zai cinye izu 10 shi hankali kwance, ɗayan zai dasa daga inda ya ɗauka. Ba magana tuntuɓe ake ba, in dai ba ta ɗauro ba, saboda ya zauna kafin safe an mai an sauƙi goma goma. To kaji, wani ya je ya gwada sau 1000 rana ita yau za mu tambaye shi shafi sau 1000, ya zo karanta shafin, ka ga da zai riƙa tafiya cikin shafin yadda ka san wani abin da yake nashi. Wana daga cikin sirrin hadda. Sai kuma hadda ba a haɗa ta da saɓon Allah. Ƙwarai kuwa, duk wanda ya rungumi saɓo sai Allah ya susutar da haddashi. In dai ya rungumi saɓo, to Allah zai susutar da haddashi. Magabata a da suna gane cewa sun shiga wani hali ne idan suka ga haddarsu ta fara mai dan samun tasgaro, sai su koma su daidaita da Allah, sai al'amura su dawo daidai. To kaji, kai abin ba dai daɗi, amma haka za a ji shi dole. A yi aiki tukuru. Kwarai kuwa, idan aka wayi gari matashi ya samu jagoranci tun da ƙananan shekaru, abin yakan zama akwai alkhairi da dama. Wakila ibn al-Mubarak, aka ce wa Ibn al-Mubarak, Abdullahi kenan ko? Abdullahi ibn al-Mubarak, wanda bana gajiya da jin tarihinsa. To kaji malam, muna tambaya daga ina matsalar mu take. Mu ne matsalar kanmu. Kwarai kuwa, wannan fa ubansa bawa ne, bawa, bawan ma bakin fata. Yana da mai gida mai ɗumbin arziki, wanda mai gidan nan yakan tura shi gona ya tsare masa. Wata rana sai mai gidan ya zo tare da baƙi. Baƙi yake cewa, ya kai Mubarak, ɗebo mana kayan marmari nan mu ci. Ya korin guma ya kawo. Yallaɓai yana ci sai tsami. Ya ce, kai kuwa in ce ka kawo mai tsami, zo ka kwashe wannan ka kawo mai zaƙi. Ya sake zuwa ya ɗebo wanda ya fi na ɗazu tsami. Mai gida ya haushi da faɗa, ina ka kawo mai zaƙi. Ya ce, ranka daɗe, ban san mai tsami ba, ban san mai zaƙi ba. Ce, kana nufin duk zaman ka nan? Ya ce, ai baka ce in ci ba, shi yasa bana ci, ban taɓa ɗanɗanawa ba, tsarewa kawai nake yi. Amana ko? Amana haƙiƙiya. Wanda yana da ɗiya, sarakuna da manyan masu kuɗi na zuwa neman aurenta. Sai ya duba ya ga inda zai ba da ɗiyarsa amana kuma a tsare amanar. Ka san yanzu auren da muke, baka yarda da ni ban yarda da kai ba. Da haka idan yarinyar mana da kuɗi, za a aje mata a gida, a aje mata ɗaki dan ana ganin za ta dawo. Haka muke yi. Amma duk wanda ka ɗauki ɗiya har ka bashi, to ya kamata ka iya bashi amanan kuɗinta, tunda ka bashi amanan imaninta. Ko ba ka ba? Domin addinin ta yana hannunsa, abin da yake shi za ta yi. To yanzu ga wannan bawan Allah, ga shi bawa aka yanta shi, aka ɗauki wannan ɗiya aka aura masa. Shine aka haifi wannan yaron da ya gagari duniya, Abdullahi ibn al-Mubarak. Da wuya ka karanta littafi ko tafsiri ko wani addini baka ji an ce qala ibn al-Mubarak ba. Saboda me? An haife shi ne daga lafiyayyen maniyi mala, maniyin da ba cuwa-cuwa, ba haram ciki, lafiyayyen maniyi, ruwa mai tsafta, tsatso mai kyau. Kai yanzu hakka ce baka san inda jagwalgwalan mai fito ba. In banda ma Allah yana ɗaga mana, idan kowa irin abin da ya je ya ci na haram ya zo ya ɗiga abin da ya ɗiga aka haihu, malam, yayan kashi za su ba mu da ko ba haka ba? Bugun mu za su yi, saboda ba ɗa ba ne na halal hakikatan, saboda maniyin da aka haife shi haram ne. Malam, ka ce ba mu cikin matsala. Idan an faɗa wai sai mutum ya kama kumbure-kumbure, ka mutu, to sai me? Wai an ce mana kaza. To ba haka ba ne? Fi sabilillahi ba haka ba ne? Yadda rayuwar mu ta koma yanzu ma, mutum ne ke binciken haram a cikinmu?
Kila ma wani bai taba jin mace ta ce mai in baka samo halal baka dawo. Fita gwagwarmaya ka zo da abinci, kawai ka zo da girki, ba a tambaya halal ne ko me. Wannan zamanin ya kada walla, kada walla. Mu je nan kan kasa karatun. Ibn al-Mubarak yake cewa aka tambaye shi, ila mata tatlubul ilma? Shin wai neman ilimin na gabata malam, ka gama zama malami, wai har yaushe zaka ci gaba da neman ilimi, kullum kana makaranta? Fa qala, ya ce, la'alla al-kalimata allati antafi'u biha lam ata'allamha ba'd. Ta yiwu kalmar da za ta amfane ni in yi aiki da ita ban ma koye ta ba tukun, yanzu ma aka fara neman ilimi. Kalmar da zan amfana da ita ban ma koye ta ba tukun. Duk abin da na tara ƙarshe ma duk asara ce, mai kyan ban same shi ba tukun. Kai, wane mutum! Wa qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad dan Hanbali, Imam Ahlus Sunna, ya ce hajatun nasu ila al-ilmi aktharu min hajatihim ila ta'ami wa sharab. Buƙatuwar mutane zuwa ga shiriya, buƙatuwar al'umma zuwa ga ilimi, shiriya, ya fi buƙatar su zuwa ga abinci. Na ji muku gane magana. Yanzu a tambaye ka, mu ya muke? A ce ka faɗi sunanmu. Maciya, maciya abinci. Duk wanda bai ci abinci sau uku a rana bai samu wani a dai cikinmu yanzu bai samu wani. Kai, wani ba bayan ya ci sau uku yana neman me? Malam, mu fa rayuwar mu ta koma mutum ya ci abinci sau uku a rana, i game aware ya ce zo ici, i game gyaɗa ya kira ta, an jima i ce wane me kake kaza ne, fanke ba ni. Ba haka muke ba? I game mai lemu da ayaba i zuba. Ba haka muke ba? Abincin namu baya da ƙaidi, wato kamar muna rayuwa ne da mu ci. Imamun Nawawi da ya koma ga Allah yana da shekara 44. Imamun Nawawi baya da lokacin cin abinci, kuma ma bai da mata. Baiwar shi ita ce take matsa mai, tana kau da littafi tana sa mai loman tuwo. Yana karatu da littafi, tana sa mai loman tuwo a baki, tana sa mai ruwa haka dan kada ya aje karatu ya je cin abinci, bai da wannan lokacin. An gane ai? Imamun Nawawi shi yasa shekara 44 ya koma ga Allah, 44, amma aikin da ya yi kai kanka sai dai wanda ka sani, don ma wasu abubuwan ba a samu daman dawwanawa ba lokacin ko ba intanet, da yanzu karatuttukansa suna nan burjit. Ya koma ga Allah ya bar abin da ya bari. Amma yanzu shekara 88 mutum sai dai kulla sharri a masallaci, ya hana masallaci gaba, ya hana shi baya, ya hana makaranta gaba, ya hana ta baya, ya hana unguwa ci gaba. Shekara 88. An fahimta ai? Saboda bai san dalilin zuwansa duniya ba, bai sani ba ne, ba laifinsa, bai san dalilin zuwansa duniya ba. Da haka yanzu shi ya zama makansa matsala, ya zama ma al'umma mai matsala. Imamun Nawawi ba lokacin cin abinci. Mu kan gaskiya maciya ne tsakani ga Allah, muna ko ci. To ko in ci ya yawa dole mai bayan gida yawa, ko ba haka ba? Gwargwadon cinka gwargwadon zuwa bayan gida. Yake cewa mutane sun fi buƙatuwa zuwa ga ci da sha fiye da yadda suke, sun fi buƙatuwa zuwa ga ilimi fiye da buƙatuwarsu zuwa ga mai ci da sha. Fa ta'amu wa sharab, abinci, shi fa fahimta Imam Ahmad, abinci da abin sha yuhtaju ilaihi min fil yawmi marratan aw marrataini. So ɗaya kake buƙatar ci abinci ko so biyu, a fahimta Imam Ahmad ba tamu ba. Malam bai san mu ba ne. Ana buƙatar abinci ne sau ɗaya ko sau biyu. Sau nawa? Sau ɗaya ko, in ji Imamu Ahmad. Shi a fahimtarsa haka yake gani, bai san mu ba. Wal ilmu yuhtaju ilaihi bi adadil anfas, ilimi ko ana buƙatar shi gwargwadon numfashi. Shi yasa idan ka karanta littafin Safahatu min Sabril Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil na shi Abdul Fattah Abu Ghudda, wata kissa da ya kawo na ɗaya daga cikin magabata wanda ba ya da lafiya, sai abokin karatunsa malami wanda suke muzakaran ilimi tare sai ya kawo masa ziyara duba shi. A wannan lokacin alama ta gwada cewa mutuwa zai. Da Allah ya ba shi dama ya yi magana, Sai ce wa wanda ya zo gai da shi, sai ce, "Gafata malam, me ma ka taɓa gaya man akan hukuncin gadon kaka idan ya haɗu da ya kawo mai wata matsalar gado?" Sai ce, "Haɓa gafata malam, a wannan yanayin kana maganan?" Ya ce, "Li an amuta wa ana alimun biha khairun min an amuta wa ana jahilun biha." In mutu na san wannan ilimin ya ƙara min falala a wurin Allah ya fi in mutu ban sani ba. Neman ilimi a gadon mutuwa, neman ilimi a gadon mutuwa, neman ilimi a gadon mutuwa. Amma yanzu mutum yana ɗan jin ciwon kai, ya ce ba zan samu zuwa makaranta ba yau, ina ɗan jin ciwon kai. Haka muke, mun saba ne, an fahimta ai. Sai dai nan gaba tun da tarbiyya muke karatu, mu gane cewa ba daidai muke ba. Eh, ciwon kai ba abin da yake hana mutum ya ɗauki abinci, ya sha abin sha, ya abin da yake na rayuwarsa. Ciwon kai yana hana mu karatu ne, amma bai hana mu sauran abubuwan mu. Kila ma an jima'i jima'i kuma yana ciwon kai, amma bai je sauraron karatu ba. An gane abin da nake magana? Yana ciwon kai a kware kuwa. Ai idan an matsa sai a yi wasu karatu. Me yasa idan mutum ya samu karaya da sauran sai a ce a fidda shi a wurin matansa? Ko sai na bayyana? Wa qala kadhalika, ya ƙara da cewa ko ya ce ma al mahbarati ila al maqbara, muna nan tare da tawada har sai mun je kabari. Tawada ba lokacin su ana bayani ne, mutum na rubuta da tawada, ba pencil, ba biro. Mu da tawada tun daga alu an baki har me, har makabarta, neman ilimi. Wayan bagi an yi alamar muslim, ya dace musulmi ya sani kazalika annal ilma, cewa shi ilimi huwa ma qama alaihi dalilu. Abinda ake cewa ilimi shine abinda aka kawo hujja. Abinda aka kawo me? Hujja. Shi ake cewa me? Ilimi. Yanzu wani ya ce, "Kai, na ga Malam Hassan ya yi sallah babu speaker, ko ya yi sallah bai sa speaker ba. Ta nan ya zo da sabon abu." Ba haka halin yake ba? Ya zo da me? Sabon abu. Ya yi sallah babu speaker. Asalan me ya kamata? Allah shiga bata malam, ko meye hujja ko meye dalili yasa baka sa sauti lokacin da kake bada sallah? Kuma ka yi tambayar domin Allah, kana so ka san dalilin. Jama'a, muna gane wannan? To yanzu abin da aka baka na ilimi sai ka gamsu ko ka ƙi me? Ka ƙi gamsuwa. Amma ina, ba maganar dalili ake ba, magana ake ta haka muka saba, yau ka zo da abin da mu sani ba. Eh, so nawa ake zuwa da abin da baka sani ba kuma ka karɓa? An gane ai? Ana nan, ana nan, aka zo da wani abu ko shi telefon, ana magana daga nan sai kai magana da na America, amma za ga wata waya aka jawo ko ta shiga gidanka. Ana nan sai aka koma wireless. Haka ne? Lokacin da aka wireless ka sani? Ai baka sani ba, amma ka yadda ka karɓa. Ana nan, ana nan, da wata kwafceciyar waya ce irin wannan ko shi ma sai wani da wani. Ana nan, ana nan, sai aka kawo abin da baka sani ba, aka kawo wayar da ke ɗaukaka hoto, kuma ta ɗauke ka hoto, kaga lalle kai ne, ai baka santa ba kuma ka karɓa. In dai abin da baka sani ba ne, kullum kana ganin abin da baka sani ba kana karɓa. Amma a addini za ka ga abin da baka sani ba ka ki karɓa. A addini ne kake neman abin da baka sani ba, ba za ka karɓa ba. Amma kullum abin da baka sani ba sabo. Yau in za ka je kasuwa sai ka ga sabon abin da an fito da shi kai baka ma sani ba. Wani tama ce yanzu ma an yi abun aski wanda ake cajin sa. Abun aski ne za ka caji, duk da ka ga dama ka ɗauka kai caji, ba ruwanka da cewa ka zo aski ba wuta ba, an wuce wannan. Akwai ko babu? Kullum za ka ga abu kaza, kullum za ka ga abu kaza. Amma a duniya mun yadda kabilna, amma addini ba. Allah gyara zukatanmu. Ilimi shine abin da aka kafa hujja, aka kafa dalili. Fa huwa ilmul kitabi was sunna, shine ilimin alqur'ani da sunna, bi fahmi salafil umma, a samu magabatan al'umma haka suka fahimta. Jama'a, muna ganewa? Da duk abin da ya taso za mu maida shi zuwa ga magabata, da mun zauna lafiya. Kama kila, kamar da aka ce, al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu. Abin da aka sahabatu koko sahabbai sun ce, laysa bitamwihi. Shi ilimi ba tazahuri ba ne, ba cika baki shine ilimi ba. Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce, saboda su ne almajiran annabi. Ana ganewa? An yi lokacin da ake yin wani abu, sai yanzu nake ganin amfanin abin ma. Lokacin da malaminmu ya yi hutuba akan hijabi, huɗuban makanatul hijab, matsayin hijabi a musulunci, a ciki sai ya ambaci niƙabi, sai kuma ya bayanin malamai, sai ya tarjihi cewa niƙabi wajibi ne. Wannan ita ce fahimta ta daidai a shi abin da ya tafi a kai. Ana ganewa? Kuma haka ya gina almajiransa cewa mace ta rufe fuskar ta dole ne, ba wai wani ganin dama ne ba. Sai aka samu wasu tsarekunmu a wajen karatu, su ma ɗalibai ne, kuma ɗalibai ne na abokin malaminmu, sai suka yi ta rubutawa a takarda, raddi ga Malam Garkawi, niƙabi ba wajibi ba ne. Kuma suna zuwa ƙofar masallaci su sa koko su liƙa kamar sanarwa. Mu ma da muka gani sai muka tashi, mu ma muka rubuta namu raddi. An fahimta ai? Raddi ga waɗannan da kuma raddi ga ma dai duk wanda ya ɗora sa ka wannan tunanin. Ni ina cikin waɗannan masu raddi. Ina zuwa da yamma aka ce malam na neman ka, ya ce da ka zo ka wuce wurin shi. Sai na shige, ce na ji labari, ni ban san sadda ka zama malami ba, sai daga bayan na ji labarin ka zama malami, har ma raddi aka ce kana yi. Na ji labarin cewa kuna so za ku liƙa takardu kuma kamar yadda aka liƙa a masallatai, kuma ku yi raddi. Kaga dole sa kai a ƙasa. Sai to tunda malami ne kai, ka je ka liƙa. Da kai da waye da waye kuke kan wannan tunanin? Na faɗa mai, ce to tunda malamai ne ku, har kun yi karatun da za ku liƙa ma wani raddi, malamin addini ku mai raddi, ko wani wanda yake tsaran ku, ku je ku yi. To ina ga tun daga wannan ranar ban yi raddin ba, kuma ba ni da sha'awar raddi har yau. Ana ganewa ai? Tun daga lokacin ban yi raddin ba, kuma ban da sha'awar raddi, kuma in dai ɗalibi na ne da shawara ta ba zai raddi ba. Ana ganewa ai? Illa ya je ya nasiha, in mutum ya karɓa fa ni'ima, in bai karɓa ba a ci gaba da yi. Yau mutum nawa ke sa niƙabi? Ai wanda ba su sa niƙabin su ne ma yanzu abin mamaki, ko ba haka ba? To ba da raddi ba ne aka gamsar da mutane da niƙabi. Da me aka gamsar da mutane? Da karantarwa. Wannan ina gaya ma maganan nan akalla ko bata kai shekara 30 ba kaɗan ne. Yara ƙanana mu ma mun iya raddi. Allah ya gyara zukatanmu. In Allah ya taimake ka da wanda zai saba maka, ya taka ma burki, ka gode wa Allah. In ba haka ba halaka za ka yi. An fahimta yi? Kuma duk wanda ya saba da irin wannan ba bari zai ba. Shi yasa yanzu za ka gani a ce malami profeso ko wani dakta ko wani babban malami yi magana daga cikin mu ahlus sunna, sai a samu yaro ƙarami da bai yi karatu ba sai ya ce raddi ga malam wani. Ina ga koda za a yi faɗa da malam wani, a bari daidai shi ya faɗa da shi. Misali, a ce yau dattijo irin Sheikh Dahiru Bauchi, to a bari dattijon da ke shekarunsa ko kusa da shi yi magana da shi. Idan aka samu ɗan shekara 45, 50, ana ganewa, irin daidai shi ya magana da shi. Idan aka samu ɗan ƙasa-ƙasa sai kai magana da shi. Amma a ce yaranmu 'yan shekara 25, 30 su ke raddi ga manyan malamai don sun saba ma wata fahimta tamu, to wannan alama ce ta ba su da mai tsawatawa. Ana fahimta ai? Ba mai tsawatawa. To ko idan mutum ya saba da haka, da waya karatu, ko ba za ka gane baka da wayo ba sai ka je Ahmadu Bello karatu, ko ka je Dan Fodiyo na Sokoto, ko ta jami'a, sai ka ga wannan malamin da ka zaga shine shugaban kismin da za ka karatu, wanda ka mai raddi jiya. A ƙwarai kuwa. Eh, nan karatun NCE da muka yi, ɗaya malamin da muka karatu ɗan ɗariƙa ne, amma in ka ga yadda yake girmama mu, yana mutunta mu, girmama mu yake, saboda tsakaninmu da shi ba cin mutunci. Ɗan ɗariƙa ne, gwamnati ta kawo shi koyar da kai, kakkai karatun ka bari. Sun cika jami'o'i. Ka je kai karatun ka salin alin, ka yi me? Idan baka san haka ba, ka je karatu. To arne ma ya koyar da kai?
Ko ba haka ba? Kuma an ce kar a koyi karatu wurin arne. A ina aka faɗi? Nuna min wurin. Ilimi, Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce, laisa bitamwihi, ba wai kawai cika baki ba. Mal ilmu nasbuka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar qawli faqihi. Ba ilimi ba ne ka ɗora kawo saɓani na wauta tsakanin Annabi da maganar wani. An gane ai? Ka duka kawo saɓani na a ce Annabi ya ce a yi kaza, ka ce aiko malam wane ma kaza ya ci. Na ga wannan ba sai na kawo misalai ba, ga su nan da yawa. Ga yanda Annabi ya yi. So kana nufin mai Ahalari jahili ne? A'a, kai dai ka faɗa haka, ai ba ni na ce ba. Ni na ce maka ga yanda Annabi ya yi. Ko baka gane ba? Ga yadda Annabi ya yi. Ko yana so ya haɗa ka faɗa da mai Ahalari ko mai Kawa'idi? Kai ka ce haka? Cewa kai ga na Annabi, iyakarta kenan. To ba ilimi ba ne ka dosa ɗora saɓani na wauta cewa tsakanin Annabi da maganar wani faƙihi, wani mutum. Yanzu mutane da yawa to dai suna cutar da Imamu Malik, su suke janyo a aibata shi ma, ko a faɗi wata magana da bata dace a kansa ba, sai a ce kaza Annabi ya ce, Malik kaza ya ce. Duk ba haka muke ma ba? Wai Malik ya ce bai tadda mutanen garinsu ba suna azumin situ Shawwal. Hadithin Annabi ingantacce, Annabi ya ce duk wanda ya yi azumin Ramadana, idan ya biye da guda shida a watan Shawwal, kamar ya azumci shekara. Sai wani ya zo ya ce maka a'a, shi Malik ya ce bai ga garinsu ana yi ba. Na farko dai ba lallai ba ne ya zama wannan maganan Malik ce. Janyo Maliku a ciki, ka fake da Maliku. Idan aka ce wannan abin da shi Malik ya faɗa ba daidai ba ne, sai mutum ce yanzu kai ɗan ƙarami kana iya cewa Malik bai daidai ba? A to kai da ka ce Annabi bai daidai ba, ko ba kake nufi ba? Yanzu kana so a aje na Annabi a ɗauke na Maliku. Ba a haifi Maliku ba sai bayan hijira Annabi ta kai shekara 90, bayan rasuwar Annabi da kusan shekara 80. Annabi ya rasu da kusan shekara 80 aka haifi Imamu Malik. Yanzu zai zo da addinin da Annabi bai zo da shi ba? Waɗanda ya tadda a garinsu nawa ne ya zo bai tadda su ba, sun riga sun mutu, kuma suna su Shawwal. Kuma sahabbai a Madina suka zauna ko watsewa suka yi suka nufi duniya karantar da ilimi? Annabi na rasuwa watsewa suka yi, kowa ya kama inda zai je karantar da addini. Wani ya yi Afirka, wani ya yi Asiya, wani ya buga inda zai buga. Sai mutum ya ce maka ai Maliku. Yanzu kaga baka yi wa Maliku adalci ba, baka yi wa Maliku, kai ba masoyin Maliku ba ne. Ko da Maliku ya faɗi magana ta cikar ta Annabi, idan aka zo rufawa Malik asiri, kar ma ka fito da ita, domin fito da ita zai sa dole sai an kora Maliku duk da girmansa kafin a tabbatar da mai magana Annabi. Amma inda ka yi shiru fa, ka zauna lafiya. Maliku ma ya zauna mai, ya zauna lafiya. Haka mutum zai buɗe irin wannan magana, suna nan da yawa. Ce ai a Malikiya kaza ne. Akwai wanda aka zo ɗaura aure ta da rigima, an ba da sadaki ɗan kaɗan, wai bai kai rubu'u dinari ba. Malik ya ce in dai sadaki bai kai rubu'u dinari ba, ba aure. Saboda a cikin mazhaban Malik, mutum nawa ne yana bin mazhaban Malik kuma ya saba Malik akan rubu'u dinari? Sadaki bai da kaɗan, bai da yawa. Annabi ya aurar da yarsa ga Ali, ya ce ka bata wani abu, ya ce ban da komi, ya ce ina dir'unka, a ba da dir'u. Annabi ya aurar da mace, ya ce karantar da ita Qur'ani. Duk ba ai ba. Kai ka isa ka ce sadaki sai ya kai kaza? Kai waye kai? Annabi bai ce sadaki kaza ba ne, kai ka zo ka ce iyakar shi kaza, dole ya tsaya, kai ya kai kaza ko kar ya gaza kaza. Wa ya sa ka wannan aikin? Jama'a, wa ya sa ka? Sadaki bai da kaɗan, bai da yawa. Idan ka zauna, ka zauna lafiya. Wanda suka ce dirhami 10, su ma ba su da me, babu wani dalili. Idan za mu yi ta kawo ina abubuwan suna nan, wanda aka ce ga yanda Annabi ya yi, sai kuma wani ya zo ya kawo wata magana ce kaza ne. Babu wata ingantaccen magana na iyakacin ƙarancin sadaki ko yawansa. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi aure da abubuwa da yawa. Za a iya aure sadaki tunkiya, za a iya sadaki saniya, za a iya yin aure sadaki gona. Ba an yi sadaki gonan ba? Za a iya yi.
A dai ba da wani abu da yake da kiman kuɗi cewa wannan dukiya ce, ya zama sadaki. Amma sai mutum ya ɗauko rigima ya kawo, kuma wai ba za a ce hakan ba daidai ba ne. To an ce ba daidai ba ne, to me za ka yi? Bugun mutane za ka kama yi? To ka kama bugun ka gani. Ana magana addini, annabi ake magana. Mutane matsala shine ko ba su karanta tarihin annabi, san waye annabi ba. Shi fa annabi wannan addinin baya neman alfarmar wani. A'a, shi tasrihi gare shi. Shi yasa da'a kala biyu ce: akwai at-ta'atul mutlaqa, akwai at-ta'atul muqayyada. At-ta'atul mutlaqa Allah da manzo kawai ake mawa. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Da'a mutlaqa wanda ba kaidi, biyayya da ake wa Allah ba ta da iyaka, biyayya da za ka yi wa annabi akan addini ba ta da iyaka. Amma duk wanda ba Allah ba, da'a samu ƙayyada ce. Wanda ya fi ƙarfin haƙƙi shine shugaba mai wuƙan yanka. Shi kuwa cewa aka yi wa ulil amri minkum, adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Su waye? Aka ce su ne al'ulama wal umara. Su ko ana musu da'a ne in sun bi Allah, kamar yadda aka zaɓi Abubakar khalifa, ya ce ati'uni ma ata'atullah. Ko ba kai faɗi ba? Kumun da'a matukan nawa Allah da manzo da'a. Idan na saba masu, na saba wa Allah da manzo, fala ta'ata li alaikum. Ni na san ban da haƙƙin ku mun biyayya, ban cancanta ba. Kaga wanda ya san Allah, kaga wanda ya san annabi. Idan na saba wa Allah da manzan Allah, ban cancanci biyayya ba. Wanda ya san Allah da gaske, ya san annabi da gaske. To ana maganan annabi, to fa annabi annabi ne wa kafa. Kar ma ka shigo da wani mutum, duk malintan malaminka, in fa ka shigo da shi yana ƙoƙarin ya kau da wata magana ta annabi, to fa dole a yi wuji-wuji da malaminka, wuji-wuji da shi za a yi, a aje ma abinka gefe, ka je ka ji da abinka. In dai annabi ake magana, kowaye kuma malamin naka. Yasa mutum ya zauna lafiya, a ce Allah ya ce, ce na sallama, annabi ya ce, na sallama. Wakila kazalika, aka ce kullul ulumi suwal qur'ana mashgalatun. Duk wani ilimin da zaka runguma, in dai ba ilimin qur'ani ba ne. In aka ce ilimin qur'ani, ya shafi fiqihun sa, tafsirin sa da sauransu ko da ulumin sa. Sai ce illal haditha, in dai ba qur'ani kai ba ko hadisi, wa illal fiqh fi dini, ko fiqhu a addini, to duk wani abin da zaka ɗauko mashgalatun, bata lokaci ne. Ko dai a same ka wajen qur'ani, ko a same ka wajen hadisi, ko a same ka wajen fiqhu na addini. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana. Allah ji kan Dr. Ahmad Bamba, Allah ya gafarta masa. Ilimi, ka ji an zauna masallaci ana haddathana haddathana, to wannan an kama hanyar ilimi. Wa.